A matsayina na wanda nake wakilinsu a kusa da kai, ina roƙa musu kai, duk da na san kai ba a roƙon ka sau biyu. In dai gari da dattawa, in dai gari da dattawa mutanen kirki, to ba a roƙon ka sau biyu. Ni na maka wannan sani. Ubangiji Allah baka ikon yin wannan hanya ta garin Goron zuwa Zara.
Masu kallo da ziyartar kafar labari daga Bauchi, a wannan rana kafar ta iso wannan gari mai suna Gorondo. Ta taso ne takanas bisa kiran shugabanni, iyaye, limaman gari, matasan gari da kuma makwabtan wannan gari na Gorondo. Al'ummar wannan gari sun kira kafar labari daga Bauchi kan wani muhimmin al'amari da ya ɗauki tsawon sama da shekaru 100 yana damunsu. Wani muhimmin alkhairi da suka ga gwamnatin mai girma Muhammad Bala Abdulkadir tana aiwatarwa a wannan yanki, kama daga Miya, Zara har wato aikin hanya kenan. Wannan dalili yasa al'umman ta fito kwanta da kwarkwatanta don kokawa da kuma mika kokon baranta zuwa ga ita wannan gwamnati mai tarin jin kai ga al'ummanta, don ta gaya mata da bakinta cewa lallai su ma suna roƙon wannan arziki na mai girma gwamna ya ƙaraso zuwa gare su. Tafiya daga Zara zuwa Gorondo tafiya ne da kwata-kwata bai shige kilomita 5, amma sama da akalla mutum 20,000 da wani abu suna rayuwa a wannan karkara tsawon wannan shekaru. Waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Kai tsaye zan sada ku da shugabanni, kama daga ɓangaren sarakuna, limaman gari, makwabtan gari, matasan gari, don ku ji daga bakinsu menene suke bukata a wannan rana. Ku biyo mu sani.
Sunana Yusuf Ibrahim Abdulsalam. Makasudin da ya sa muka tara al'umma nan domin mu roƙi wayanda ya kamata a roƙa su taimaka mana akan wannan hanya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ta ƙarƙashin 'yan majalisunsa da suke wakiltanmu, muna miƙa kokenmu akan wannan hanya tamu. Kamar yadda ɗan jarida yake cewa akwai ɗumbin mutane sama da 20,000, to ai ba magana 20,000 ake magana nan ba, ana magana sama da mutane sun kai 100,000 ma, ba magana 20,000. Da Gorondo da makwabtanmu da suke nan, muna da mutane da sun kai 100,000. A roƙon da muke da ita ga wannan gwamnati shine wannan hanya dai idan har mutum ya bi ta, lalle yana bukata, yana ganin cewa lalle wannan hanya ne da ake bukatanta a sakamakon ɗumbin al'umma da muke da shi. A wannan hanya idan aka mana ita a wannan gari na Gorondo da makwabta, ana fitar da kaya na miliyoyi, kayan albarkatun gona. Muna da manya-manyan 'yan kasuwa wanda suna fitar da arziki daga wannan ƙasa. Wannan aka hanyar nan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki. A tattalin arziki kuwa na jiha, na gwamnatin tarayya da kuma ita na wannan karkara, an haɓaka ta idan har aka samar da wannan hanya. Alal hakika wannan gari ne mai ɗumbin tarihi wanda an ƙirƙire shi ne sama da shekara 100 ko 150 zan ci tun da aka ƙirƙiri wannan gari. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun san mai girma gwamnan jihar Bauchi duk kuɗin da ya samu damuwan ƙasar talakawa ne, damuwansa talakawa ne, domin muna gani irin abubuwan da yake, mun ga irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi. Kullum damuwansa talakawa ne. Duk kuɗin da ya samu a ƙasa ne ko kuma daga wajen ƙasa, internationally, duk donation da ya samu damuwansa ya ba mu talakawa ne, muna gani. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna miƙa roƙonmu ganin cewa kai baka da wata damuwa in banda talakawa ne a gabanka. Muna roƙon mu a taimake mu bisa irin wa'annan tanade-tanaden da ake yi na irin wa'annan ayyuka, a taimake mu, mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Farko sunana Suleiman Ahmad, wadda ake kira na maji daɗin kan ɗaki baki ɗaya. Maybe duniya za ta yi mamakin gani na a wannan cikin wannan al'umma mai albarka ta garin Gorondo. To zan sanarwa duniya cewa da farko dai mahaifina jinin sarautar wannan gari ne. Na biyu, mahaifiyata 'yar wannan gari ne, haifafiyan wannan gari ne.
Gaskiya ne.
Ba taɓa raba hanta da jini.
Wannan haka ne.
To farkon farawa zan kirayi kan ɗaki kamar yadda na faɗa da farko. Mai girma Sanata Dr. Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, CON, FNIPR.
Haka.
Jagaban Katagum, Kauran Bauchi, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, Turakin Ningi, Kauran daular Usmaniya na farko. Ya mai girma gwamna, ba ni bukatan gabatarwa, baka bukatan gabatarwa a wurinsu, domin already duka garin Gorondo da kewayenta sun riga sun san ka tun ba yau ba. A matsayina kuma da ɗan garin Gorondo, alhamdulillah, in ka bani ₦10, ka bamu ₦10, garin Gorondo za ta ci ₦4.
Insha Allah.
Tabbatar cewa wannan ya tabbatar cewa ba za mu taɓa manta da garin Gorondo ba har kiyama ta tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Ba sai na tsawaita magana ba, duk sun gama jawabansu. A matsayina da wanda nake wakilinsu a kusa da kai, ina roƙa musu kai, duk da na san kai ba a roƙon ka sau biyu. In dai gari da dattawa, in dai gari da dattawa mutanen kirki, to ba a roƙon ka sau biyu. Ni na maka wannan sanin.
Gaske ne.
Ba zan tsawaita ba saboda sanin ka, ba zan tsawaita ba tunda na san abina. Ubangiji Allah baka ikon yin wannan hanya ta garin Gorondo zuwa Zara.
Amin.
Alhamdulillah, dole mu maka godiya. Akwai hanyar da ta ɗauko daga garin Soro, ko in ce can cikin Soro zuwa Miya, ka riga ka ba da ita, ana yin ta, muna godiya. Dama duniya ta san wannan aikin ka ne, ba mu san tsawaita magana akan ka, inda akan aiki ne kowa ya san kai gwamnan aiki ne, gwamnan gwamnoni, ciyaman gwamnan forum. Baka da matsala, baka da matsala, baka da matsala da al'umma. Muna roƙo, muna roƙo, muna roƙo, insha Allahul Karim, na san za a yi wannan hanya. Allah Ubangiji ya tabbatar, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara masu tura, Allah ya ƙara ludufi, Allah ya ƙara tare. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.